Duniya labari, abin da ke cikinta ma labari. Marigayi shugaban ƙasa Umar 'Yar'aduwa kenan, jajirtacce managarci. Ya ba da gudunmawa ta musamman a lokacin da yake raye yake jagorancin shugabancin ƙasar Najeriya. In muka tuna baya, a lokacin da Umar Musa 'Yar'aduwa yake gudanar da shugabancin ƙasa Najeriya, wasu da dama suna ganin ba shugaba ba ne adali. Wasu al'umma kuma suna ganin Umar Musa 'Yar'aduwa shi ne ya fi cancanta da ya jagoranci shugabancin ƙasa Najeriya. A yayin tattaunawa mu da al'ummar ƙasa Najeriya, sun tabbatar mana da cewa sun yi babban rashi na mutuwar Umar Musa 'Yar'aduwa, don shugaba ne adali kuma jajirtacce managarci. Shugaban ƙasa Umar 'Yar'aduwa kenan, wanda ya riga ya mutu, amma har yanzu ayyukan alkhairinsa suna wanzuwa, don sai da ya mutu ma mutane suke alfahari da shi. Al'ummar ƙasa Najeriya sun koka sosai ganin cewa da a baya suna ganin Umar Musa 'Yar'aduwa ba shugaba ba ne ingantacce, amma a yanzu sun tabbatar da cewa Umar Musa 'Yar'aduwa shi ya kamata ya jagoranci Najeriya, duk da bayan ya mutu sun ta ganin abubuwa na alkhairi wanda ya ɗora ƙasar a kai, da a ce yana raye da ƙasar ta ci gaba fiye da yadda ba a zato. Fatanmu dai Allah ya ji ƙan Umar Musa 'Yar'aduwa ya yafe masa kurakuransa. Marigayi shugaban ƙasar Najeriya kenan Umar Musa 'Yar'aduwa, wanda talakawan Najeriya suke alfahari da shi, suke alhinin mutuwarsa a kodayaushe. Umar Musa 'Yar'aduwa kenan, jajirtacce managarci, wanda ya gudanar da rayuwarsa akan taimakawa al'umma. Fatanmu Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa kurakuransa. Shugaban ƙasa kenan, jajirtacce managarci, marigayi Umar Musa 'Yar'aduwa. Kaɗan daga cikin labarin kyawawan ɗabi'un shugaban ƙasa Umar 'Yar'aduwa kenan, wanda ya riga mu gidan gaskiya. Fatanmu a nan Allah ya ji kansa, ya rahamshe shi, ya yafe masa kurakuransa. A daidai wannan lokaci, wannan fili na tuna baya zai dakata, sai mun sake haɗuwa da ku ɗauke da wani sabon labarin. Kamar kullum, ni ne naku, Darakta Bashir G. Sharif, da na shirya na gabatar a tashar G25 Hausa TV Online. Kasance da wannan tasha a kodayaushe a filinsu na tuna baya.